Ƙarar tashin bindiga kawai kake ji a cikin anguwar Zoo Road wadda ke cikin garin Kano. 'Yan fashi ne suka kai wani haɗaɗɗen gida wanda idan na ce zan tsaya faɗa muku haɗuwar tsaruwar gidan ma ɓata baki ne. Gida ne na alfarma saboda ya haɗu sosai, sojoji ne suke zagaye da ƙofar gidan, amma sai dai abin da zai ba mutum mamaki, mutanen gidan nan abin da ba su sani ba shine duk waɗannan sojojin ashe na 'yan fashin ne, su riga sun gama planning ɗinsu baki ɗaya da escort ɗin gidan su ma da hannunsu a ciki. Wani ne na ga ya ƙaraso bakin gate ɗin tare da cewar, "Masu gidan suna ciki ko?" "Eh, ranka ya daɗe, suna ciki." "Good," cewar wannan mutumin da ya tambayar kenan. Ya koma jikin mota tare da ƙwanƙwasa wata baƙar mota wacce aka sa mata tinted a jikinta, yana knocking glass ɗin motar ya fara sauka a hankali. "Oga, muna iya shiga yanzu." Ya fito fuskarsa rufe da mask. Suna shigewa wannan haɗaɗɗen gidan, wani haɗaɗɗen falo ne suka shiga mai kyau sosai don an tsara komai yadda suka gama komai. Iya haɗuwa gidan ya haɗu yadda kuka san ba za a mutu ba. Suna zaune a cikin falo sai kawai suka ji shigowar mutane. Amina ta miƙe za ta gudu, Umaira ta yi sauri ta riƙo ta ta ce, "Ina zaki?" Umaira ta faɗi haka tana mai da Amina zaune. Mahaifinsu ya ce, "Please, kar ku cutar da su, duk abin da kuke so zan ba ku." Ɗaya daga cikin 'yan fashin ya ce, "Kai dakata malam, ba kuɗi ne ya kawo mu ba. In ba kuɗi ba to uban me ya kawo ku gidanmu?" Cewar Humaira, ai bata ankara ba kan ta ƙarisa rufe baki. Ta ji saukar wani mari wadda tun da uwarta ta haife ta bata taɓa jin shi ba. Ta dafe gurin saboda wani mugu raɗaɗi da ta ji a fuskarta. "Yaranka za ka bani." Jin maganar yayi kamar a mafarki domin bai san daga ina maganar ta fito ba. Ya ƙara ji an ce, "Ba za ka bayar ba ne?" A lokacin ne ya game maganar saboda shi yana gefe ne. Daga ganin shi ba za ka gane shi ne ogansu ba. "To Alhaji, a taƙaice dai ina so ka bani 'yan mata guda biyun nan, kuma ba wai ta hanyar aure ba. Gajiyar da na ɗauko nake so na sauke a gurin kamar an dasa ta haka suke ya ji maganar ɗin. Hajiyar da take zaune a gurin kamar an dasa ta a lokacin ta ce, "Please yaro, don Allah ka yi haƙuri, kar ka cutar min da 'ya'yana. Please don't hurt my children. Please and please, I beg you, I beg of you." Hawaye yana zubowa daga idanunta. Dole ne, dole a bani 'yan matan nan. To shikenan. Hey, kai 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 kai, please don't waste my time because I have a lot to do. Alhaji ya masa magana ƙasa ƙasa, can sai ya ɗago kai ya ce, "Please kai haƙuri, ka ɗauki ɗaya, ka bar min sauran ukun nan." "No, ba zan ɗauki ɗaya ba, biyu muke buƙata." "To bari in gaya maka, abin da baka sani ba shine ba ni ne zan amfana da 'ya'yanka ba, mai gidana ne. So abin da za a yi, kar ka ce uffam bayan abin da ka ji daga bakina. To ku ɗauki wannan." Ya yi nuni da Humaira da hannun shi wadda a lokacin idanunta na kan mahaifin nata. Hajiya ta ce, "Please ku yi haƙuri don Allah." Ya ɗaga waya ya kira oga, "Hello master." Ya ɗauka kamar yana ganin shi dama. "Master, baban yaran ne, muka gama magana da shi, kawai dai ka zo ka yi aiki." Ban dai ji me suka ce ba sai na ga ya kwashi ya kashe wayar ɗin. Ba a fi minti 30 ba sai gashi ya iso. Kai gayan ya haɗu duk da ban ga fuskar shi ba, cewar Amina. Ya iso gaban Alhaji ya ce, "Bari na baka zaɓi biyu. Na farko, ko ka ɗaura mini aure da 'ya'yanka zuwa da safe, ko kuma na yi musu fyaɗe dukansu yanzu." Ya ɗago da sauri ya kalle shi, "To wacce kake so a cikinsu?" "Na biyu nake so." "A'a, sai dai ka ɗauki wannan." Har yanzu dai ya ƙara nuna Humaira again. Mamaki ne kwance akan fuskarta. Wani tunani ta yi a ranta wadda ban san me ta tuna ba, sai kawai na ji tana cewa, "No wonder," a hankali. "Sannan zan tafi da 'yan matan nan guda biyu dukansu. Idan ka ɗaura mana aure da wanda nake buƙata zuwa da safe, zan tusa dawo maka da su." Ya tusa ƙeyarsu, su biyu suka fita. Bayan sun bar gidan ne suka nufi wani gida da su wani daga ganin gidan ɗin shi ma ka san an zuba dukiya a ciki. A falo ne ya tashi, falon ɗin ya haɗu ba kaɗan ba, ya shige ciki. Bai iya da shiga ba, Humaira ta bi shi tare da rufe ƙofa. "Dakata malam, wai ma me kake nufi da mu ne?
Ya ɗago da kai ya kalle ta, ya kau da kai ya yi shiru, bai ce mata komai ba. Wallahi mu dai ka mai da mu gidan ubanmu, ta ya za a yi ka kawo mu wannan gida? Daga gani gidan yan iska ne ka ajiye mu a ciki. Ai bata ƙarisa maganar ta ba, kawai ta ji ya rungumo ta, jikin shi ya fara kissing ɗinta a baki, inda ya kai hannun shi kan ƙirjinta. Nan take gigice don jin shi da ya kamar yana cikin ɗakin auduga ne ko kuma yana kai. Numfashi kaɗai yake fitarwa saboda tsayuwar mata gagare su. Jiya kamar yana cikin auduga saboda laushi. Nan take zuge zai ɗaya riganta ya cire mata breziyanta, ta ɗago da kanta da ƙyar tare da zame baki daga nashi da ƙyar. Don Allah kar ka min fyaɗe. Tana ƙoƙarin hakan ɗin zame hannunta da ke ko yana ƙoƙarin zame hannun shi da ke kan ƙirjinta. Shi kuwa lokacin da ya ji hannunta akan nashi, sai kawai ya ɗauka wani salo ta fara yi mishi akan hannun shi da ke kan ƙirjinta. Romancing ɗinta yake cikin ƙwarewa, inda ya kai ga ya ta fashe mishi da kuka. Ya ƙara rungumar ta a jiki yana mai da numfashi tare da mai da bakin shi cikin nata yana tsotsar lips ɗinta. Ita ma numfashin take saukewa tana rungume a jikin shi. Alhamdulillah. Farko daga cikin littafin Ɗan Fashi, littafin Anfa. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Sunan littafin namu na yau kenan, Ɗan Fashi. To fa, ga kuma ɗan fashi ya zo ya tafi min da Humaira ta, babban magana. To shi kenan dai, koma menene, mu garzaya zuwa cikin labarin Ɗan Fashi domin jin cikakken bayani. Kusan minti 5 babu wanda ya ce wani abu, babu wanda ya ce komai, sai can ya sake ta ya bar ɗakin. Yana fita ta nufi bayi, jikinta a mace. Tana shiga ta sake ma kanta ruwa, ta yi wanka, ta fito tare da goge jikinta da ƙaramin tawul. Bayan ta gama ne ta mai da kayanta wadda ta cire, ta koma gado ta kwanta, amma tunani ne fal a ranta akan abin da abban su Amina ya yi mata, duk da dai ta san ba son ta yake ba. A cikin ɗaki haka ta kwana, amma bata san ina aka ajiye Amina ba, saboda ba a haɗa su ɗaki ɗaya ba. Shi kuma tun da ya fita bai dawo ba. Da safe tana tashi misalin ƙarfe 10 na safe, a lokacin an ɗaura musu aure ma da shi dukansu biyu da shi dukansu biyu. Tana shiga bayi domin yin wanka, ta yi wanka ne kawai ta ji an shigo cikin bayin. Ta yi sauri ta ɗaure fuskar ta wacce ke jiƙe da kumfa, ta ɗaure. Tana wanke fuskanta mai cike da kumfa, ta ware idonta akan shi, shi ma ya ware nashi akan ta. Don Allah, ta ya za a yi ina wanka ka shigo cikin bayin nan? Yayi mugun haɗa rai, bai ce mata komai ba, ya fisgo ta jikin shi ta faɗo kan shi. Daga shi sai gajeren wando da singileti. Yayi saurin haɗa bakin shi da nata ya fara tsotsa yana wasa da ƙirjinta. Ita abin har mamaki yake bata. Sai da ya gaji don kanshi sannan ya cire bakin shi daga cikin nata ya ƙyale ta, ya ɗauki sabulu ya fara goga mata a jiki. Ta sa hannu tana kare ƙirjinta, ya ɗago da haɓarta ya ce, to me kike ɓoye mini wadda ban gani ba a jikinki? Menene shi? Ta fara mishi kuka, don Allah ka bar ni in yi wanka na, ban taɓa irin wannan abubuwan da kake min ba fa. Haba dan Allah. Ai ni ma na san baki taɓa ba, baki iya ba, shi yasa nake so zan koya miki. Yana magana yana matsa kan nipple ɗin ta. Ya ci gaba da goga mata sabulu, musamman ma akan ƙirjinta. Bayan ya gama goga mata ne sabulun, ya tura hannun shi zuwa gabanta yana mata wani irin yanayi. Yana mata wani yanayi, a maimakon tsarkin sai kawai ya buge da ya mata wani wasa na daban. Hakan da yake mata ne ya sa numfashinta ya fara fita da sauri-sauri. Yana wani murmushi, kila murmushi a ran shi yake cewa, zaki dawo, zaki dawo nema na da kanki yarinya. Sai da ta ji wani irin yanayi da ɗan zafi ne da ya ta riƙe hannun shi, dan ta ga yana ƙoƙarin fita ne kawai daga hayyacin shi, yana kuma sa ya kai ta yanayin da ba shi ba. Suna haɗa ido, babu wanda ya iya ma wani magana daga cikin su. Still dai bai cire hannun shi ba akan abin da yake, yana mata wani irin yanayi wasa da hannun shi a wurin. Sai wani miƙewa take yi tare da mammatse jikinta tana wani irin yanayi. Kai, abin da ya kam dai sai dai shiru. Please master, don Allah ka bar ni haka, in dai ba so kake na mutu ba. Tana magana har lokacin hannun shi na nan akan ƙirjinta, hannun shi ɗaya kuma na. Shiru suka yi dukansu biyu suna mai da numfashi kamar waɗanda suka yi tseren gudu, sannan ya cika ta cire hannun shi. Allah sarki Humaira, bata taɓa shiga irin wannan yanayi ba sai a yau. Duk ta bi ta susuce ta su kurkuce kamar Humaira na jin yunwa. A haka ya ce ta ƙarisa wankan, a gaban shi ta ƙarisa wanka, kunya duk ya hana ta. Idan ba za ki ba, zan ci gaba da yi miki abin da nake buƙata, dan na ga bai ishe ki ba, shi yasa ma kika tsaya kina kallo na. Babu yadda ta iya, haka ta zage ta yi wanka a gaban shi yana kallon ta, sannan ta ɗaura tawul ta fito, shi ma ya wanka ya fito.
Kin sa min ido fa. To shikenan, ki shirya ki sami a falo, ta amsa da to. Bayan ta sa kayan da ta gani a durowa ne ta nufi falo. Tana shiga sai ta ga Amina kusa da shi, ta ƙariso ta zauna. Yana duban ta ya ce, abin da nake so da ku shine mahaifinku ya ɗaura aure na da ku, kuma haka zalika zan fanshe a kanku, saboda mahaifinku ya kasance ɗan iska, azzalumi, macuci, maha'inci, maci amana kuma. Ran shi a ɓace yake magana, daga ganin yadda yake magana cikin ɓacin rai ka san lallai kan da wata a ƙasa, ko kuma in ce ma ba ma wata ba, wasu a ƙasa. Maira ta ɗago da kanta suka haɗa ido, ta yi saurin sunkuyar da nata saboda wani irin ƙwarjini da ya mata da wani ɓacin rai da ta gani a fuskar shi. Yanzu dai dukanku za ku zauna a nan, kuma duk wacce bata yi min biyayya ba, I will teach her a lesson serious. Ku tashi ku wuce. Sai kuma ya saurin dakatar da su. Mahaifinku zai aiko da kuɗi, zai aiko da kuɗi a kula da zai aiko da kuɗi ne za a kula da ɗaya daga cikin ku. Duk wanda ya ambata a kula da ita to ba za ta sha wahala ba, amma duk da haka dole za ta biya akan abin da mahaifinku ya aikata. Hankalin Humaira ya yi mugun tashi don ta san ba don ita za a aiko da kuɗin ba, sai dai don Amina kawai. Ita ko Amina son ɗan fashin nan take yi kaman kaman menene. Humaira ta miƙe za ta bar gurin, ya ce ke daga cikin ɗaga murya ya magana, ina zaki? Ta marairaice tare da cewa marana ne yake ciwo, kamar za ta yi kuka. Ya ƙura mata ido, so period ɗinki ne ya zo ko kuma menene? Ya tambaye ta tare da jiran amsar da za ta bashi. Eh, shine. Bai ce mata komai bai juya ta nufi master bedroom ɗin. Tana shiga direct ta wuce bayi, ta kimtsa jikinta, ta shirya, sannan ta sa riga da siket na atamfa wadda ya amshi jikinta. Da daddare sa aka kira mishi su dukansu biyu. Bayan an kira su sun fito ne aka samu guri aka zauna, inda ya gyaran murya tare da cewa, to uban me kuke a ciki ne? Suka yi shiru. Ya ƙara daka musu wani uban tsawa, ba tambayar ku nake ba. Humaira ne kadai ta yi ƙarfin hali ta ce babu komai. To shikenan, hutu kuka zo yi a gidan ne da za ku zauna haka? To wallahi ba hutu kuka zo a gidan nan ba har sai ran da na ɗauki fansar abin da mahaifinku ya yi min tukun. Please, to yanzu dai ka yi haƙuri ka faɗa mana meye mahaifinmu ya yi maka. Humaira ne ke tambayar shi cikin sanyin murya da kuka. Ya girgiza kai, ba yanzu ba tukunna. Kuna tunanin za ku tafi haka ne ba tare da na ɗauki fansa ba? Lallai ba zai yiwu ba. Kowace daga cikin ku sai ta haihu, ta haifa min 'ya'ya biyar sannan dan sake ta. Tabɗi, to ba zai yiwu ba, don ni ba zan haihu da ɗan fashi ba kuma ɗan iska. Ran masta ya yi mugun ɓaci, ya ɗago ya kalli Humaira, bai ce komai ba. Haihuwa ce baki so ki da ɗan fashi ko? To ki rubuta ki ajiye, ni Abdullahi ɗan fashi na ce sai kin haihu da ni duk shekara, kina ji na ko? Yadda ya mata magana babu dariya ko alamar wasa da ɓacin rai ne shine yasa babu wanda ya ce ƙala daga cikinsu, daga Humaira har Amina. Ita ko Amina tunda suka zauna bata ce ƙala ba, domin ita masta mugun tsoro yake bata ba kaɗan kaɗan ba, don in ya ce bata iya cewa komai. Humaira ne ta kura mishi ido saboda mamakin abin da ya faɗa, don ita dai jin maganar take yi kamar a mafarki. Wai wai wai, ta dawo daga duniyar tunani da ta tafi. I hope okay as well, ya tambaye ta yana ɗaga kiran shi sama tare da ɓata rai. Bata ce komai ba. Ce kuna iya tafiya. Kowacce ta yi hanyar ɗakinta. Ya saurin dakatar da Humaira ya ce tsaya, ba tare da ta waigo ba, ki ka mini abinci. Ya haye sama ba tare da ya ce mata komai ba shi ma. Ba yadda ta iya, ba tare da ta ce uffan ba ta ɗauko abinci a kicin ta nufo falo. Ta iske shi a zaune yana kallon wani fim ɗin da wai The Jungle Book. Ta ɗauka ta ajiye mishi abincin, wai ta duka ta ajiye mishi abincin, za ta wuce ya riƙo hannunta, sai kawai jinta ta yi ya jawo ta ta faɗo kan cinyar shi. Sai ta tsinkayo muryar shi yana mata magana a kunne tare da lasan gefen kunnenta. A hankali ta rufe idanunta. Ina zaki bayan kuma na faɗa miki duk shekara zaki dinga haihuwa? Ta ɗago tare da cewa please ka tausaya min dan Allah, ba zan iya haihuwa yanzu ba, ni fa ƙarama. Ya ce kuma ya zama dole a kanki, na faɗa miki ba na son a rusa mini maganar da na yi fa, kin ji ko? Ya ɗora hannuwan shi akan ƙirjinta. Me yasa ba son sa brazier ne? Shiru tai bata ce mishi komai ba, kuma ta ɗago bata ɗago kai ba, sai kawai ta ji yana matse mata nonuwanta. Sannan ta yi sauri ta dafe hannun shi da ke kan nonon nata. Ba kai ne ka sa na fara ciwon nono ba tun jiya da kai min muguntan nan, shi yasa ba na sakawa kar ya takura musu ko da shikenan dai.
Ni tun da na tashi ma, har lokacin da na je Cambridge University ma, ni ba na sa brazier. Shi yasa ma tun kafin na je jami'ar Ingila ma ba sawa nake ba. Na ce, kin je dai wurin yawon maza, yawon ki na banza ko maza suna gani suna taɓawa, shi yasa ma kenan kike kin sawa. Ta ɗago tana kallon shi, idonta ya ciko da hawaye, bata ce mishi komai ba. Haka ya ci gaba da wasa da ƙirjinta yadda ya ga dama. Ya kwantar da ita akan three-seater, ya fara tsotson ƙirjinta. Su Humaira an ji daɗi. Ta kasa magana balle kuma ta hana shi abin da yake. Sai da ya cire mata komai na jikinta, ya buɗe kafanta, ya sa yatsun shi ya fara wasa a hankali saboda wurin nan a tsoke yake. Ta kankame shi sosai, bata ankara ba kawai ta ji saukar bakin shi a cikin nata. Can ya tashi ya ci gaba da wasan da yake mata. Tana jin wani irin shakin, kawai sai ta ji sautin da ba za ta iya ɗauka ba, kawai ta sake kuka. Kuka take a hankali, tana so ya barta domin ba za ta iya ba, ba za ta iya wannan wasan ba. Haka yasa gaba ɗaya ta ji ta rikice saboda ya girmi tunaninta. Da ƙyar ya iya ɗaukar ta ma suka shige master bedroom ɗin, inda ya ajiye ta kan gado. Ya kasa cire kayan shi, ya haye gadon, ya rungumo ta jikin shi, domin ita kan ta kasa taɓuka komai, shi ne kaɗai yake kiɗan shi yake rawan shi. Haka ya ci gaba da romancing ɗin ta. Can kawai ta ji wani zafi ya shige ta, ya zarce hakan ɗin, ta fashe mishi da kuka. Shi kuwa bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ya mai da ita cikakkiyar mace. Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita. Ya miƙe ya nufi toilet inda zai wanka, ya haɗa ya wanka ya fito ne a inda ya bar ta haka ya same ta ba ta ko motsi. Ya dawo ya jawo wani abin zama a gefen gadon ya zauna, sannan ya ce, "Ba za ki iya tashi ba ne?" Shiru ta ba tare da ta tanka mishi ba. Wani uban tsawa da ya daka mata ne da wata firgitacciyar tsawa. "Ba magana nake miki ba ne, kin yi banza da ni?" Ta fashe mishi da kuka. "To ba kai ba ne ka ji min ciwo?" Tana magana cikin kuka da shagwaba da take yi. Ya kura mata ido bai ce komai ba. "Kuma ba zan iya tashi ba." Ce, "To me yasa?" "Ina ji raɗaɗi mana a ƙasa na." "Ba shi ne ba, kai ne ka min mugunta." "Ok, to buɗe na gani." Zaro ido ta, "Me za ka gani?" Yanda ta yi magana ne sai da ta kusa ba shi dariya, amma sai ɓata rai ya dake kawai. Ke ta yi saurin ɗago kai. "Ina wasa da ke ne ko ni sa'an ki ne? Me kike ɓoye mini wadda ban sani ba? In fact ma na fi ki sanin jikinki." Shiru ta mishi, bata ƙara magana ba, dan ta ga fiskan nan nashi babu alamun wasa ko annuri. Haka ya matso kan gadon tare da yaya bargon da ya lulluɓe jikinta da shi. Daga ita sai tawul ɗin da ta jawo ta rufe jikinta. Rintsa ido ta ya cire tawul ɗin nan wanda ta ɗaura. Bayan ya tashi ya miƙo mata shi, shine fa a jikinta. Ya ɗauko ya duko da kanshi a daidai gabanta, ya ga sai ga ai bai ma ji mata wani ciwo sosai ba, kawai dai raɗaɗin da take ji ne saboda wannan shine first night ɗinta. Bata ankara ba ta ji ya hura mata iska a wurin. Ta yi saurin limshe idanunta. Nan take kawai sa harshe ya ɗallashe wurin ɗin. Sauri riƙe hannun shi ta, "Please master, ka bari, ba zan iya ba, ba zan iya yin wani ba wallahi." Tana magana hawa yana bin guntunta. Da ya gaje a tsorace take sai ya miƙe kawai ɗauke ta, bai dire ta ko ina ba sai toilet. "Za ki iya yin wanka da kanki?" "Eh, zan iya." Ya fito ya barta, ya ja mata bayan. Sai da ta yi wanka ta fara gasa jikinta, sannan ta samu ta shiga ruwan zafi sosai. Bayan ta gama ta fito ne ta shirya ta nufi falo, inda ta tadda shi da Amina suna cin abinci. Tun da ya ɗago mata kallo ɗaya ya mai da kanshi ƙasa, bai sake kallon inda take ba. Ta ƙariso ta zauna. Amina ma ko inda take, inda Humaira take, bata kalla ba. Suka yi shiru, babu wanda ya magana daga cikin su. Humaira ta ɗebi abinci ta koma ɗakinta. Bayan kwana 2 kuwa tana ɗaki, Masta ya sake shigowa. Tana zaune tana karanta wani littafin Nobel mai suna Halacci. Ke ya kira ta, ta ɗago da sauri. "Ban faɗa muku cewa idan na dawo ku fito falo ba har sai in na tashi za na tafi?" Ta ɗago rai a ɓaci ta, "Wallahi ne ba zan zauna a falo ba saboda gadin ka kawai, kuma har ma da kake cewa sai na haihu da kai. Ni fa ba zan haɗa zuri'a da ɗan fashi ba." Ai bata ƙarisa magana ba ta ji saukar wani wawa rikitacce gegetaccen mari. A tsorace ta ɗago kai tana kallon shi tana kuka. "Ki saurare ni, kana ki saurari abin da zan ga miki da kyau. Wallahi, wallahi ni Abdullahi na faɗa miki ke kaɗai zaki haifa min duk ƴaƴan da nake so. Ba wacce za ta wahala akan haihuwa na sai ke." Ya fice daga ɗakin, ya ta kifu kan gado ta ci gaba da kukanta. Takaitacce kenan.
A cikin littafin Ɗan Fashi, littafi na ɗaya, babi na ɗaya ya zo ƙarshe. Mu je zuwa babi na biyu a littafi na ɗaya. Allah sarki Humaira ta, gaskiya na tausaya miki. Haka dai Humaira ta ci gaba da rayuwa tare da Abdullahi Ɗan Fashi har tsawon watanni 3. Bayan kwana 3 da faruwar haka, tun da haka ta faru bai sake neman ta ba, ita kuma bata sake kula shi ba. Tana fitowa falo, ta fito falo yau ɗin nan ma domin ɗakin ya ishe ta ne. Tana fitowa ta ga Amina a zaune akan cinyar shi, amma fuskan nan a ɗaure. Ita ko Amina sai wani daɗi take ji saboda ta samu abin da take so, sai wani lilliƙe mishi take yi. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai, za ta zauna amma da ta ga haka sai ta koma ciki kawai. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har suka kwashe wata ɗaya a gidan nan a haka. Alhaji dai yana zaune a can ɓangaren shi, abin duniya ne ya ishe su, domin tunanin ƴar shi kaɗai yake yi, yakan tunanin wannan yanayi tunanin abban Humaira ne. Idan ya kira shi ya ɗaga, "Hello Amini na, ya gida, ya yara, ya yaran nawa, duk suna nan lafiya ko?" Cewar Alhaji. "Alhamdulillah." Gaban shi baɗuwa yake, sai ya tsinkayo muryan abban Humaira yana cewa, "Nan da wata 3 fa za mu dawo." "To shikenan Alhaji, ba damuwa, Allah ya dawo da ku lafiya." "Amin amin," ya amsa, suka yi sallama. To fa lallai kan akwai takwakiya. Iya ruɗewa dai Alhaji ya ruɗe, ko kuma in ce muku kai abin da ba a ce ko mai, sai dai in ce mu je zuwa. Humaira na ɗaki kanta ciwo yake, gajirin da take ji, ga shi ƙirjinta nan sun cika sosai, ga yunwan da take ji. Masta ne ya shigo ɗakin dan nan ashe ma tafiya yayi bata sani ba. Ya ƙariso kusa da ita ya kalle ta, sai ya juya zai fita, sai ya sauri zai fice, ta yi sauri ta riƙo hannun shi, "Don Allah ka tausaya min, ba ni da lafiya." Ya yi murmushi, hawaye ne ya zubo mata, ta ce, "Kuma wallahi wahala nake yi." "To yanzu me yake damun ki?" Ya jefo mata tambaya. "Kaina ne yake mini mugun ciwo, kuma ina jin yunwa, gajirin da ke ɗiba ta idan na tashi." Ya kura mata ido yana so ya gano wani abu a tare da ita. Sai ya ɗauki idanun shi ba tare da ya ce mata komai ba, ya fita ya barta a ɗakin ɗin. Bayan kamar minti 5 sai gashi ya shigo ɗauke da ledar magani a hannun shi, ya miƙa mata, ta sa hannu ta amsa ledar. "Ki buɗe, magunguna ne a ciki, ki sha su an jima, ki sha yanzu, an jima ma ki sha." Ta ce to. Ya fita ya shigo ɗauke da kofi a hannun shi, ya miƙa mata, "Ki sha wannan sai ki sha maganin." Ta amsa da to. Ta ce mishi tare da kai ruwan ti ɗin nan bakinta, tunda ta kafa kai sai da ta shanye duka, sannan ta ajiye kofin saboda ba baƙar yunwan da ta addabe ta. Tana gama shan magani ta koma ta kwanta. "Tashi ki je ki watsa ruwa." Ta ɗan rausayar da kai gefe cikin kasala kalan tausayi. "Wallahi ba zan iya ba." "To shikenan, mu je ne miki." "A'a, ni dai kamar ni ɗin nan sai ka min wanka, ka bar ni zan yi anjima." Ya haɗa rai ba tare da ya mata wani magana ba, sai kawai ta miƙe ta yi bayi, ya yi saurin tallafo ta jikin shi, suka ƙarisa bayan tare, tana tallafe a hannun shi. Ya haɗa mata ruwa mai ɗumi, ya zare tawul ɗin nan wanda ya arba da ƙirjinta nan, sai kawai ji yana so ya kai hannun shi kai. Tana zaune ita kuma a can ɗaya ɓangaren akan wani kujeran da ke cikin toilet ɗin nan, sai kawai ta ji ya riƙo nonuwanta yana matsa mata kansu. Ta ji yanda yake mata sai take jin daɗi, haka yasa kawai ya kai bakin shi yana lasan san kansu, sai kawai ya ci gaba da wasa da ita. A lokacin ne da ya gama mata wanka, ɗauko ta suka fito, ya fita ya barta. Washe gari masta ya fito daga ɗaki cikin shirin shi na tafiya, ya kira su dukansu suka fito falo. "Abinda nake so da ku shine zan yi tafiya zuwa nan da sati 3, wayo, nan da wata 3 kai zan dawo, zan kai tsawon wata 3." Amina ta ce, "To shikenan, sai ka dawo, Allah ya tsare." Umaira ta faɗi haka ita ma kanta a ƙasa. "Duk abin da kuke buƙata akwai sojojin da suke waje za su kula da su, in aika ne za ku aike su." Ya fita abin shi bai ce musu komai ba. Lokacin da ya fita sai da ya ƙara wa yimma masu tsaron gidan nan bayani akan cewa ko falo bai yadda su fito ba, a kula da su. Hakan kuwa aka yi, tun da ya tafi babu inda suke leƙawa, haka suka ci gaba da rayuwa, babu mai shiga babu mai fita, har wani dama haka zama ba mai shiga harkar wani ko gida ma. Dama Amina ba ta yi wa Humaira magana saboda ba ta shiri da ita, amma ita Humaira sometimes tana zama tana kula, idan ta tuno da ummanta da abbanta tana kuka. A haka ya shafe wata 3. Lokacin Humaira cikinta yana da wata 4 kenan, kwata-kwata bata taɓa ankara ba, ga cikin ɗin kuma ya taso. Tana ɗaki dai da daddare ta ji wani ƙamshi ya shigo Ta yi saurin ɗago kai don ta ga waye. Suka yi ido huɗu da masta, yana sanye cikin tirikwata kamar ɗan shekara 20, saboda kayan sun yi matuƙar amsar jikin shi. Ya ƙariso cikin ɗakin. "Baki iya yi wa mutane sannu da zuwa bane?" Ta yi shiru. "Ba da ke nake magana bane." A hankali ta ce, "Yi haƙuri, sannu da zuwa." Ya shiru bai amsa ba. "Tashi ki bani ruwa." Ta miƙe ta ya bi ta da ido. Bayan ta kawo mishi ruwa ya sha ne ya ce mata, "Sa hijabi ki zo mu je." Babu musu ta biyo shi. Tana fita ta tadda shi a mota yana jiran ta. Direct asibiti suka wuce. Suna shiga ganin likita ya je ofishinsu. Yana shiga doctor ya ce, "Ina so a duba ta ne." "To bismillah." Ya ba su wuri. Nan ya dudduba ta ya gano tana ɗauke da ciki wata 3 da sati 2. Ta ɗago kai ta ce, "Ban gane ba, kana nufin ciki ne da ni?" Dr. Ahmad wanda shigowarsa kenan ya ce, "Congratulations madam master, ashe mun samu baby kenan. Tab, wallahi ba zan haihu da ɗan fashi ba." Saukar wani wawan mari da ta ji ne wanda bata taɓa tunanin shi ba. Tana kuka, "Ni ba zan haihu da kai ba." Ba tare da ya ce musu komai bai binciko hannunta. Bai tsaya ko ina da ita ba sai cikin mota. Suna zuwa gida ya ja hannunta har ɗakin shi. Suna shiga ya cire mata kayan jikinta. "Wallahi kai haƙuri please, kar ka min, ba zan iya ba, ba zan iya wannan abin ba wallahi, wallahi da wahala." Yayi banza da ita, ya sa nononta baki ya fara tsotsa cikin ƙwarewa, kuma da gayya yake wasanni da ita. Sai yayi yadda yake buƙata mai isar shi sannan zai fara sex da ita. Zafi ta ji, amma dai ba kamar yadda ta ji na ranan ba. Ta yi tunanin hakan ne, sai dai abin daban ne, bai kai ranan ba. Bai bar ta ba sai da ya tabbatar da ta ji daɗi sosai, don ita kanta sai da ta tabbatar ta ji daɗi ta gamsu ta yadda ita ɗin ma da kanta za ta sake neman hakan ɗin. Ta dukar da kanta ne bata ɗago ba har lokacin da ta ji yana cewa, "Ki tashi ki tafi ɗakin ki man, tunda dai ba riƙe ki ne ba ko?" A haka ta miƙe ba tare da ta kalli inda yake ba ma ta fita ta yi ɗaki. Da daddare tun da Humaira ta ji daɗin irin abubuwan da masta yake mata, sai kawai ta ji tana son kasancewa a wannan yanayin ɗin saboda daɗin da ta ji a jiyan. Yana zaune a ɗaki da daddare Amina ta shigo ta iske shi akan tsakiyar gadon shi yana danne-danne a system ɗin shi. Ta zauna kusa da shi ta ce, "Masta." Ya ce, "Ina jinki," ba tare da ya ɗago ya kalle ta ba. "Don Allah ka faɗa mini, laifi na yi maka ne ba za baka taɓa kusanta ta ba?" Ya ɗago kai ya kalle ta sama da ƙasa zai mata tsawa, sai ya tuno da cewa matar shi ce fa. Kuma lokacin da ya ɗauko su don ya ɗauki fansa akan abin da mahaifinsu ya musu ne, ya zama dole ya kwanta da ita tunda matar shi ce, kuma gashi ta zo ta nema da kanta. Ya umarce ta da sai ta yi alwala. Ba musu ta yi alwala, ya yi alwala ya ja su sallah raka'a biyu. Bayan idar da sallah ya dafa kanta ya addu'a tare da ya mata tambayoyi akan addini. Ba wani waye bai yi mamakin ganin ba ta da ilimin addini ba, ita ko mamaki take yadda ɗan fashi ya san abubuwa sosai game da addini sosai na musulunci. Tana wannan tunani ya ce, "Tashi mu kwanta." To a haka ya fara wasanni da ita har ya kusance ta. Ta yi kuka sosai duk da ita ce ta kawo kanta, sai da ta yi da na sanin zuwa wurin shi domin kawo kanta. Haka ya tsallake ya tafi abin shi ya barta. Bayan kwana 2 da faruwar haka, Humaira na zaune a ɗaki, abin duniya ya dame ta domin yanzu ba abin da take so irin ta ji masta yana kwanciya da ita. Gashi tun ranar da ya kusance ta las bai sake neman ta ba. Wata rana da daddare tana ɗakin ta, fitowarta daga wanka kenan, ta sa hijabi ta nufi ɗakin masta. Tana shiga ta iske shi da Amina suna cin abinci, ta wani kankame shi kamar za a sace shi. Humaira ta yi shiru tsawon minti 5 bata ce kuma bai ɗago tare da cewar, "Lafiya?" Ta ce, "Dama ina so in yi wanka ne kuma bayi na ya ƙi buɗuwa." "Garin yaya kika je yadda kika rufe shi ƙi buɗuwa?" Idan ta ciko da ruwa. "Na ma kasa buɗewan ne." Cikin sanyin kuka. "To mu je." Ya tashi bi ta suka shiga ɗakin. Kafin ya ankare ta sa ki a jikin ƙofar, shi kuma yana isa ya sa hannu tare da tura ƙofar bayan ya ji ta a buɗe saboda yana turawa ta buɗu. Ya juyo ya ƙura mata ido ba tare da ya yi magana ba na tsawon minti guda, yana so ya ji ta ce wani abu. Bata ce komai ba, alamun kuma gashi za ta yi magana. Ya juya zai fita ta riƙo hannun shi, ya juyo yana mata kallon tuhuma. "In magana zaki yi ki, in kuma baki abin da baki da magana zan wuce. I don't have time for any of your rubbish. Oya, buɗe min ƙofa na fita." Ba yadda ta iya, haka ta buɗe mishi ƙofa ya fita, bai ce mata komai ba. Haka suka ci gaba da rayuwa, sai dai ya nemi Amina, ita baya shiga sabgarta. Yau tun da Humaira ta tashi take jin wani filin sosai na damunta, gashi ta kasa faɗa mishi. Bayan ya dawo gida da daddare ya nufi fat ɗin shi ya yi wanka ya ci abinci, Sai gashi ta shigo ido cike da hawaye. "Master," ta kira sunan shi, ya ɗago kai ya kalle ta. "Nono na ne ke ciwo," ta faɗi haka hawaye yana zubowa a kumatunta. Ta bashi tausayi ganin kuka take bilhaƙi. "To zo na gani. Ina ne ke miki ciwo?" Ta ƙarisa gun shi, ya ɗora ta kan cinyar shi. Dama daga ita sai wata 'yar ɓingilar riga ne wadda da ita da babu duk ɗaya. Yana sauke hannun riga a hankali ya ga ƙirjinta duk sun bayyana. Shi kanshi sai da ya rufe ido saboda ya daɗe bai gansu ba. A ran shi ya ce, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya wannan halittar." Nan take ya shafi kan ƙirjin ya ce, "Ina ne yake miki ciwo?" Ta nuna mishi kan nononta, sai kawai ya sa harshe ya lasa. Ta rungume shi, ai daga nan ko yana sa baki ya fara tsotsa, yana wasa da su, wasannin da yake mata na fitar hankali, sai da ta zo limit ɗin da babu abin da take buƙata sai dai kawai ya hauta. Ya miƙe ya bar ta tana mai da numfashi. Ya miƙe ya tsaya a jikin bango yana mai da numfashi. Ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Ta ji alamun zai fita, ta ce, "Master, please, ka taimake dan Allah, please." Juyowa ya yi ya kalle ta, sannan ta ce, "Master, please." Ya ce, "Oya, speak out, please." Ta sake ɗage mishi kai tare da noƙe kanta. "Please master, ki yi magana mana." Sai dai "please, please" kawai take. Ta ce mishi, but she can't speak. Speak out. Allah sarki. "If you have nothing to say, zan fita." Ta miƙe tare da nufo shi, yana tsaye ta iso gare shi yana kallon ta har ta rungumo shi. Kawai sai ya ji ta fara shafa shi, tana masa wani irin salo zuwa ƙirjin shi. Kafin ya yi wani yunƙuri ta haɗa bakinta da nashi. Ya sa hannun shi ya ɗage rigar baccin da ke jikinta wadda ba shi da maraba da babu, ya sa hannun shi a ƙasanta ya sa yatsun shi. Nan take ta kasa ɗaukar hakan ɗin, kawai ta haɗa shi ta rugungume shi ƙam tamkar wani zai ƙwace mata shi. Tsayuwa ne ta gagare su, suka zube a wurin ɗin. Still da hannun shi na ƙasanta, ita kuma bakinta na cikin nashi, ta fara sakin wani kuka a hankali. Ya tashi idon shi ya yi ja sosai, amma haka ya daure ya ƙyale ta. Ya miƙe zai wuce, ta ce, "Please master, I'm in the mood, please, I need your help." Ya kalle ta yadda take magana, ya fahimci iya gaskiyar ta ne, ce, "To ni bana wannan mood ɗin, so you are free to leave." Hawaye ne suka zubo mata, sannan ta ce, "Ka san dai da ba don cikin da ke jikina ba, ba zan yi sha'awar ka haka ba." Ya ce, "Fine," yana magana tare da ɗaga kafaɗa. Ta share hawayenta ta ce, "Shi yasa na tsani cikin nan, saboda na tsani hakan. Baka da tausayi bare imani, ka maida ni gidanmu, ba zan zauna da ɗan fashi ba." Aikan ta ƙarisa ya ɗago ta tare da zabga mata mari. "Saboda na ce ba zan kwanta da ke ba ne kike so ki mai rashin kunya? Okay, no wonder. Na san wannan jahilin mahaifin naku bai baku tarbiyya ba." Ya jawo ta jikin shi yana wani murmushin mugunta wadda shi kaɗai ya san ma'anarsa. "Kina so na yi sex da ke ko?" Yana magana tare da riƙe kan ƙirjinta yana shafa su. "Tambayar ki nake." Ta ɗago kai alamar ya ci gaba da wasa da ita. Daga nan ya raba ta da komai na jikinta. Jikinta sai rawa yake saboda a halin yanzu ta matsu kawai ta je ya shige ta ne, abin da kawai take buƙata kenan. A haka ya fara sex da ita, sai wa kankame shi da ta ƙara yi saboda daɗin da take ji yana jikin shiganta. Sauke numfashi ta yi shi ma haka, sai da ya tabbatar da ya gamsu, ita ɗin ma ta gamsu, sannan ya sauka daga kanta suka kwanta ba wadda ya iya motsi. Haka dai ta tattara ta mai da rigan baccinta cike da jin daɗi da farin ciki, ta koma ɗakinta ta yi wanka ta yi sallah. Inda nema kuma duka duka a nan na tattara kuma tsina nake cewa alhamdulillah. A nan zan dakata a cikin wannan littafi mai taken Ɗan Fashi, littafi na ɗaya, kasancewar dai kun san mu rage yawan labari saboda wasu dalilai. Don haka nake cewa alhamdulillah. Don haka nake cewa a huta lafiya, sai mu haɗu a littafi na gaba wadda tare suke domin jin ya mahaifin Humaira zai ji in ya dawo, wani mataki zai ɗauka.